Waye waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin hof, kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure ba ce ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a wurina ba mata aure ba ce ba.
Laifin waye na ‘ya'ya
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni.
Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To ya tafi, ki daina kukan haka.
Haba Zara, wani irin laifi na aikata da na cancanci irin wannan hukuncin?
Baki aikata komai ba. Ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa.
Waye shi? Me ya kawo shi gurina? Kuma waye ya biya shi ya zo ya yi min haka? Waɗannan tambayoyin ya kamata in yi masa, amma zuciyata ta kasa jure tsayuwa da shi. Ina son in san amsan tambayoyin nan. Ina son in sake ganin shi.
Ganin shi babu abin da zai haifar maki face tashin hankali. Domin mutum irin Wazir mutuwa ce kaɗai ta dace da shi.
A'a Zara, kar mu mishi fatan mutuwa. Ba zan so ya mutu akan wannan tsarin da yake kai ba.
To ko kina son shi ne?
Zara, kin ko san abin da kike cewa? Ina son shi fa kika ce Zara. In kai Abu Hanifa ina? Duk duniya babu wanda nake so sama da mijina da kuma ‘ya'yana, sai kuma iyayena. Dan Allah Zara, mu bar wannan zancen. Ina son in ƙara ganin shi domin in bambance abubuwan da zuciyata take saƙa min game da shi.
Menene haka zaki shigo mini? Me ya shigo da ke nan gurin? Ko nan ma tijara kika zo ki min a ofis ɗina?
Wallahi kaka sake ka ɗaga mun murya Wazir, in ba ka ba zan tona maka asiri.
To, ina so ki sani duk bala'inki wallahi ko me zaki wannan ba zai sa in canja ra'ayina akan abin da na ƙudurta a zuciyata ba.
Kamar so ya makantar da kai kuma ya doɗe maka kunnuwa da har kake bibiyan mata aure. To ina so ka sani na zo ne akan na ceto ka daga cikin halin da kake so ka jefa kanka.
Ke wallahi ina mai tabbatar miki ba dan daɗi ba, na rantsi da Allah da tankin kamfanin nan.
Domin ko ba zan ci gaba da mu'amala da mutumin da yake ƙoƙarin ganin ƙarshen rayuwata ba ko tarwatsa rayuwata ba. Ke in wata ce ma take min wannan abin, wallahi da ba wannan labarin ake yi ba.
Wow, ashe na zame maka ƙadangariyar bakin su.
Ke saurare ni da kyau. Kin san me ake cewa kuɗi? To kuɗi za su yi aiki a nan. Ina mai tabbatar miki kuma daɗin abin ayi ba da iskanci nake neman ta ba. Aurarta nake son in yi. Don haka zan yi duk yadda zan yi wallahi wajen ganin na mallake ta, kuma ba wanda ya isa ya stopin ɗina.
To ka sani, Wazir, wallahi tallahi ba zan taɓa barinka kai mu'amala da mata aure ba. Mata aure? Ka san darajar mata aure kuwa? Shin ko so kake ka waɗa ga halaka ne? Wow, wow, wow! Clap for yourself. To ina so ka sani ƙarya kake. Wallahi ka yi kaɗan. Ina so ka sani. Kuma ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Kakkace ban gaya maka ba. Wallahi tallahi Wazir, idan ka ƙara ɗaga min murya, sai na tona maka asiri.
To ki tona mana, ki tona na ce, ki tona in dai kin isa ke 'yar halacci. Kawai na fuskanci ki fito fili ki gaya min cewar tsohon talaucin ki ne ya motsa miki kike so na yi miki maganin sa, kin zo kina taya mutane riƙa. Wallahi na rantsi da Allah wannan yarinyar ba dan daɗi ba tun da ba kamfanin nan wallahi. Kai bar ma sai na samu daɗi wallahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya gajiya ne? Alhamdulillah. Kujeru dai sun yi kyau ko? A ai alhamdulillah, ba wai alfahari ba. Gaskiya mu dai nan in dai kujera ce in aka yi maka ita, to in Allah da zaka ga cewar kamar ta waje. A ƙwarai kuwa gaskiya ne. To alhamdulillah. Eh. To ba matsala.
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Bari zan kira ka, zan kira ka.
Waye bai gane ba.
Yusra.
Hali ne in Allah bai
Wai ke nake gani kuwa?
Ko an samu rai bai huce ba.
Yau ke ce a wajena? Kai. Amma na yi mamaki.
Komai mai tushe
Ki yi magana mana.
Halayya Agun wasu dai gado ce.
Yanzu me kike so in kawo miki? Me kike so in kawo miki? Wannan fa murmushin naki zai iya sawa zuciyata ta yi bindiga ta fashe fa. Ki yi magana mana. Ki yi magana. Ha?
Laifin Na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane.
Wai ba Yusra na gani a nan ba? Mamaki. Na ganta tana zaune a nan amma kuma na neme ta na rasa. Kai. Kai. Abin da mamaki fa. Ha. Gaskiya wannan
Wannan tsari samsam
ko mafarki ne da ya kamata ya zama gaskiya. Gani ga ki kina zaune.
Waye bai gane ba. Hali ne. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata, sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siyo mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran lambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba.
To ai dama abin da yasa na kirawo ka, saboda na je na ga katanga ta an shafa min jan fenti. Shi sa na ce to bari in kirawo ka in ji dalili.
To Alhaji, ai dole mu shafa maka fenti. Mun kawo maka notice baka zo office ba. Shi yasa kuma kwana 3 muke bayarwa. Yayi yawa mu baka sati ɗaya, shi yasa muka shafa ma fenti.
To a yanzu dai abin da za a yi, tunda ka zo gashi. Ni ka ga ina da uzurrukan da yawan da ba za su bani damar zuwa ofis ɗinku ba.
Zuwanka ofis shine yafi sauƙi, saboda shafa fenti ba wai yana nuna za a rushe maka gida
Eh, na shigo layin dai da kika faɗa min.
Bane ba, a'a. Za ka zo ne ka kawo plan ɗinka.
Eh, akwai mai baƙin gate da fulawoyi, sannan akwai wani kuma mai baƙin gate normal.
Alhaji, Na ce za ka kawo plan ɗinka ne, sai mu duba mu ga abin da za ka yi a wajen ya cancanta.
Na'am, ina jin ka.
In ya cancanta sai a baka approval, ba wani abu ne mai wahala ba.
To shikenan.
Yawwa, shine dai kawai.
Ba matsala, insha Allah zan zo har ofishin naku.
To ba matsala.
Sai in zo mu gama magana.
To shikenan, ba matsala.
Nagode. Nagode.
Sai ka zo.
Sauka lafiya.
Ok, wani mai baƙin gate akwai fulawoyi a saman shi ko? Ta hannun dama na. Ok, na gane.
Kamar yarinyar nan na gani, anya ba kuwa gizo take min ba. Kai, ai ba gizo ba ne ba. Inda na ji tana magana kuma gashi ta shiga cikin gidan nan. Bari in duba in gani.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Yaya Wazir.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Wow! Gaskiya Minal shi uma ce. Wallahi Minal digiri ne da ita a bari.
Wallahi na gaya ma yarinyar nan na rasa yadda zan yi da ita saboda ta zama min karfan kafa. Nema nake yi yadda zan yi yarinyar nan, na rasa yadda zan yi wallahi in yaki ce.
Ai wallahi ko kan girgiji ta zan yi ma sai mun balle ta daga jikinta. Haba! What is this? Ni na kasa gane ma yadda aka har yanzu kuke rayuwa da ita a kamfani guda, ƙarƙashin inuwa guda, bayan kuma ga dukkanin waɗannan abubuwan da take bijiro da su. Haba!
Daji. Idan daji ya dawo ya tabbatar da cewar ba ta kamfanin nan, na tabbata sai mun samu gagarumin matsala ni da shi.
Wai wace ce ita a wajen daji ne?
Amana ce a gurin daji.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu gado ce.
Bismillah. Dadi, ga ƙawata.
Sannan ki ko?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ƙawata ce.
So ba matsala. A Nafisa, je ki gaya umman ki cewar ta duba min takardun nan. So da su nake so zan fita. So ta duba su a tsanaki, in ta same su da wuri to ta baki ki kawo min, in kuma bata samu ba ta duba su a tsanaki.
Ina zuwa.
Yawwa.
Ina zuwa.
‘Yan mata, kin gane ni ko?
Na gane ka mana.
Ikon Allah, kuma sai yanzu gashi kin shigo ko mata ga ki tare da ‘yata.
Amma a wancan lokacin da na ce maka baba, ai kin ansar babanka.
Gaskiya ne, a wancan time ɗin ai ba kya tare da ‘yata. Kuma sai kina tare da ‘yata ne za ki kira wani a matsayin baba na amsa. Amma yanzu tsakanin ni da ke muka kaɗaita, ba baba sunana ba. Kin gane? Yanzu yanda za a yi kafin ta dawo, saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne, ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a? Ba laifi ba ne ba dan kina ƙawar ƴata na aure ki ba.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Yawwa, good girl.
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu.
Wa alaikum salam.
Ta ce tana haɗawa za ta kawo.
To shikenan.
Yanzu za mu je na raka ta.
To za ki raka ta? So ki je ki duba mota, ki dan duba wajen dashboard. Za ki ga dan wani sako, ki ɗauka sai ki bata ko?
Farawa da.
Da sunan Allah mai azurtawa da ya azurta mu da katafariyar kasuwar Afirka da ɗindaɗawa a jihar Kano, cibiyar kasuwancin Najeriya. Ina 'yan kasuwar kantin Kwari da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar sai da kayayyaki. Ku yi amfani da damar da ke hannunku gurin mallakar wuri a sabuwar Kwari da ke Kano Economic City Ɗangoro a kan titin zuwa Zaria da ke birnin Kanon Dabo. Sabuwar kasuwar zamani domin yin kasuwancin zamani a sauƙaƙe. Kasuwar zamani ta Ɗangoro an yi tanadin tsayayyar wutar lantarki da tsaro, wadatattun hanyoyi, tirela da kwantena na da gurin shigowa ta juye kayan da kuka yi oda a ciki. Akwai masallaci, bankuna, asibiti, otal manya da ƙanana domin saukar baƙi da suka zo kasuwanci a gare ku. Akwai wadatar gurin yin fakin da katafaren gidan abinci nau'i-nau'i da ruwan famfo tsayayye a dukkanin banɗakunan da ke cikin kasuwar ta zamani. Mai hawan hawa, kasuwar awa 24 ba ƙaƙƙautawa ake cinikayya a cikinta, safe, rana da daddare. Kuna da damar mallakar shago a ƙasa ko hawa na ɗaya zuwa hawa na biyu ko kuma uku a haɗe masu girman sukwaya mita 60, sukwaya mita 30, sukwaya mita 15. Don ƙarin bayani a nemi Imtisar Global Integrated Limited da haɗin gwiwar Brains and Hammers, ko kuwa kai tsaye a nemi waɗannan lambobi na 08067041918 ko kuwa 08034946214 ko kuwa 08037273855. Za a fara sayar da shaguna ranar Juma'a 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Ku hanzarta mallakar naku gurin kasuwancin a sabuwar kantin Kwari. Kantin Kwari sabuwa, kasuwa mai fanni-fanni da ginin zamani da tsarin zamani.
Kana ta cewa nan ne nan ne, ni fa raina ya fara ɓaci.
Wallahi baby na nan ne. Allah nan ne nan ne. Alhaji Malam General Merchant.
In kana da kyau an ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir na baka. Alhaji Malam General Merchant ba shakka. Yana da shaddodi ya duka irin na zamanin ka. Ka girmama customers har gurin zama za su baka. Kantin Alhaji Malam kuma ya tanade ku. ‘Yan mata ga suka irin naku, duk ‘yar gata nan ya kamata a yi lefanku. Antina ke matar abarki baya.
Madalla da Alhaji Malam General Macis da ke nan kantin Kwari. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da ku garzayo shagon Alhaji Malam General Macis da ke nan kantin Kwari. Muna sai da kayayyakin maza har da mata. Akwai shaddalas, sannan akwai leshi, akwai kuma atamfa, akwai kuma yadiddika kamar shadda har da gezina fa maza. Sannan akwai yadiddikan kufta daidai da kuɗinka. Muna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya har ma da masu sari. Daɗin daɗa har da masu sayayya online. Kayan ku ya isar da ku har gida duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhaji Malam General Merchant.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
An ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir.
Lambar WhatsApp ɗinmu ita ce 080 65 45 4098, 080 21 00 71 19.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
San bai dace ba.